Yanzu ka ji wannan bayani. Aisha yara mata suka girma a hannunta, ta sa aka yi ma yaran kaciya. Ba ana maganan maza ba ne fa, ana maganan mata ne. Yara mata suka girma hannun Aisha, matar manzon Allah, Allah ya kara mata yarda. Aisha ta sa aka yi musu kaciya. To faƙila li Aisha, sai aka ce ma Aisha, ala nad'u lahunna, ashe ba ma kira musu su ‘ya'ya matan da aka yi wa kaciyan, a kira man yulhihinna, wanda zai shagaltar da su ba, a kira wani wanda zai zo yana waƙa, waƙa ita ke shagaltar da mutum. Wato a kira wani ya zo gidan ya yi waƙa saboda waɗannan yara da aka yi musu kaciya su shagalta. Shagalta shine a cire musu tunanin zafin kaciyar, yawa a sa su manta shi. Ashe sa idan aka yi ma yaro kaciya akan yanka mar kaza ko wani abu a bashi nama, a nuna ana son ka, don ba ka ba sai ya ringa jin haushi, sai kamar ma ba a son shi ne. To sai a dafa masa nama a bashi, to sai ya gane ana son shi. To ita da ta yi ma waɗannan yara mata kaciya, sai wani a gidan ya ce a kira wanda zai shagaltar da yaran. Qalat bala, sai Aisha ta ce kware kuwa. Fa arsaltu, in ji ita Murjanatu, ta ce sai na aika ila adiyin. Wannan kalmar akwai saɓani da aka samu ta riwayoyin hadisin da ya zo da yawa. Kaga a nan ita Murjanatu ta ce na aika aka kira wani mutum sunan shi Adiyu, kaga namiji ne. Amma kamar Muhammad Nasiruddin Albani da yake magana akan wannan hadisin sai ce la'allahu ila mugannin, ba mamaki kuskuren wasali ne. Waɗanda suka rubuta littafin maimakon su sa mugannin sai suka sa adiyin. Wato sai ta aika aka kira mai waƙa, mawaƙi shi ake nufi da mugannin. Idan aka ce Adiyu sunan mutumin ne. To in ka dubi a sunan Kubra na Imam Baihaqi akwai labarin, yanda labarin ya zo ya fi ma'ana, ya fi riwayar da ta zo a cikin Al'adabul Mufrad. A wancan riwayar ita Murjanatu ta ce fa arsaltu ila fulanin mugannin, sai na aika ma wani mawaƙi, bata ma kira sunan shi ba. Yana nuna dai an kira mawaƙi ya shigo gida, fa'ata hunna sai ya zo. To da ya taho yana waƙan, yana waɗannan yara mata da aka yi musu kaciya yana musu waƙa. Famar Aisha fil baiti, Aisha kuma ta baro ɗaki za ta wuce. A'a, fara'atu sai ta ga mutum nan mawaƙi ya taganna yana waƙa, wa yuharriku ra'sahu, yana motsa kansa tarban, yana girgizawa, yana waƙan yana motsa kai yana girgizawa da ƙarfi. Sai ita Murjanatu ta ce wa kana za sha'arin kasirin, shi ko mawaƙin yana da suma da yawa, saboda haka daga nesan kaga yana girgiza kan zaka gane. Sai Aisha ta ce uffin tir shaitanu, kun kawo min shaitan gida, akhrijuhu, ku fitar da shi, akhrijuhu, ku fitar da shi. Sai aka kore shi. Kaga Aisha bata bar shi ba. Babu shakka wannan labarin yana da kyau, zaka gan shi a Silsilatu Sahiha hadisin 722, yana Sahihul Adab hadisin 950. Me yasa Imam Bukhari ya kawo? Ya kawo dan ya nuna maka idan an ce ana gayyata game da kaciyar maza, wanda ya nuna su ma kaciyar mata ana bayyana shi. Don in ba bayyanawar ya sa Aisha ta ba da damar a kira mawaki ya zo ya yi waƙa ma yaran. To amma da waƙan ta fahimci akwai na shedanci, sai ta ce ya bar gidan. Wannan za ka ga bayaninsa a Sharhu Sahih al-Adab na Ibn Rislan, yana mujallar na shafin 615. Ibn Rislan yana cewa ma yu'khadhu min al-hadis. Na ɗaya, wannan hadisin yana karantar da mu jawazul lahi wal gina al mubah. Tun zamanin sahabban Annabi Muhammad an sani ba kowace waƙa ce haram ba, akwai waƙan da ta halatta, akwai waƙan da ta halatta bi munasabati khifadin nisa, wanda kuma wannan ya nuna kenan hatta kaciyar mata babu laifi don an samu wato waƙa wanda zai kwantar da hankalin yaran, waƙan da bai saba ma shari'a ba.
Amma sharaɗinsa shine an takuna imra'a. Wannan abin da ya faru sai ya nuna mana ashe ba daidai ba ne ka kira ƙato mawaƙi ya shiga gidanka ba yana waƙa. Aisha da ta fito ta gani, koransa ta yi. To kaga an samu hujja, don haka mace za a kira idan akwai macen da za ta iya waƙa wanda babu laifi ta kalmomin, sannan kuma da tsarin waƙan, domin yanda yake girgiza yana rawa, Aisha ta ce ya bar gidan, kaga kenan babu ma rawa a wurin. La tatajawaz al-hudud allati haddaha shar'u, ya zama waƙan bata saba ma shari'a ba, wannan ba laifi ba ne tun zamanin sahabbai. Saboda haka yasa da aka ce ma Aisha a kira wanda zai shagaltar da yaran, sai Aisha ta ce bala, ƙwarai kuwa mu kira. So ashe waƙa ita kanta ba ita ce haramu ba, abin da ake ƙara mata shine haramu. Na biyu, jawazu ikhrajil ladhi yuhawilu raqsa. Idan aka samu wani yana ƙoƙarin yayi rawa fi majmu'ati min nisa'i, ga mata sun haɗu, ga ƙato yana so ya rawa a tsakaninsu, me ya kamata a yi? A kore shi, kuma ya kamata a ce masa shaiɗan, don abin da Aisha ta faɗa kenan. Aisha ta ce shaitanu, wannan shaiɗan ne, saboda ya fara girgiza kai, daga kai sai me? Sai kafa, kuma gashi a tsakiyar mata. Na uku, adamu jawazi sukut. Wannan ya nuna me? Bai kamata ka yi shuru ba ala fi'ili munkarin. Duk inda kaga an saba ka'ida, nan take ka nuna ba daidai ba ne. Abinda Aisha ta yi kenan, ta fito daga gefen gida za ta koma wani ɗaki, sai ta gani, ba ta ma san abin da ke faruwa ba, sai ta gani, da ta gani ta ce a fidda shi. Wannan ya nuna me? Wujubu izalatul munkar, wajibi ne a kawar da abu mara kyau a lokacin da ya auku. Sannan na huɗu, wujubu taghyiril munkar ma al musara'a fi dhalika, gaggawa, bai kamata a samu jinkiri ba. Saboda haka yasa Aisha take cewa akhrijuhu, akhrijuhu. Me Aisha take nufi? Yanzu yanzu ya bar gidan nan, yanzu nan ya bar gidan nan. So kaga bai kamata a kyala barna ba ya ɗauki lokaci. Allah ya samu gane. So a nan babu shakka wannan ya nuna cewar an yi wa mata kaciya a zamanin sahabban manzon Allah. Ga ita kanta Aisha matar ma'aiki, yaran ɗan uwanta mata sai a haɗa su sai a musu kaciya a lokaci guda, wanda wannan ya nuna kenan ba a lokacin da suke kwana 7 ba, yaran sun ɗan girma. Kamar yadda muka ce, ita kaciya ba ta da lokaci da aka ayyana.